Ya mai girma shugaban ƙasa, tare da ƙauna da mutuntawa da girmamawa, mune maka nasiha kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya wakilta mu yi wa dukkan wanda ya ɗora wa shugabancin mu nasiha. Akwai wani abu da nake hangewa mai girma shugaban ƙasa, in bai yi da gaske ba, na daga cikin abin da ko ya gama mulki, in irin waɗannan abubuwan suna dawo masa, wallahi sai ya rinka cizon ɗan yatsa yana da na sani. Na daga cikin abubuwan da wallahi in ba wani ikon Allah ba sai sun rinka sa shi kuka har bayan mulkinsa. Su ne magana akan yi wa al'ummar da ya fito daga cikin ta'adalci. Mu musulmi, Hausawa, Fulani da dukkan sauran 'yan arewacin Najeriya na ƙabilu da bambance-bambancen da ke tsakaninmu na hakan, muna fuskantar ƙalubale a wannan gwamnati. Ƙalubalen nuna mana halin ko in kula, ƙalubalen abubuwan da suka shafe mu na haƙƙi ba a fiye kulawa da waɗannan abubuwan ba. Misalan da zan bayar abubuwa guda uku a fili. Abu na farko, matsalar jihar Taraba. Lokacin da musulmi Aisha Jummai marigayiya, Allah ya jikanta da rahama, ta ci zaɓe a gwamnatin Taraba, wanda an tabbatar kiliyali ita ta ci zaɓen. Amma waɗansu ɓata gari da sunan Kiristanci suka yi duk abin da suke iyawa suka danne mata zaɓe. Shugaban ƙasa ya sani jam'iyyarsu ɗaya, amma ya ƙi abin da ya kamata don a bata haƙƙinta kuma a bawa musulmin yankin Taraba haƙƙinsu. Wannan ba daidai ba ne ba. Mu a matsayinmu na musulmi ba mu ce a zalunci wani dan mu ba. Abinda addinin mu ya koyar da mu shine adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kowa ai masa adalci. Da haka ni ina aibantawa kuma ban yadda ba da dukkanin musulmin da zai samu dama ya zalunci Kirista, wannan ba musulmin ƙwarai ba ne. Kamar yadda ban yadda ba da dukkanin kiristan da zai samu dama shi ma ya zalunci musulmi, wannan ba kiristan ƙwarai ba ne. In muka koma tarihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tura sahabbansa su tafi Habasha dan a Habasha za a ba su mafaka. Yayi shaida ga sarkin Habasha ko shugaban ƙasar Habasha na wancan lokacin, ya ce baya zalunci kuma kirista ne, Najashi. To amma zaka samu wasu kiristoci in suka samu dama sai su ta cutan musulmi, wasu musulman in suka samu dama sai su cuci kiristoci. Wannan dukkaninsa kuskure ne. To abin da ya fi kowanne takaici, musulmi ya samu dama kuma a cuci musulmi, ba zai iya taimakon su ba, ba zai iya kwata musu haƙƙinsu ba. Da haka shugaban ƙasa, an yi wannan a mulkin ka na ɗaya. Abu na biyu na misali, kashe janar alƙali da aka yi a jihar Filato. ‘Yan iska ɓata garin ‘yan jihar Filato, arnan ta da hankali, wanda ba kowane kirista ne ke da irin abin da suke ba na mummunan takidi da mummunan ta'ada na faɗawa wanda ba su ji ba ba su gani ba da kisa da tayar da tarzoma. Mutanen nan an riga an san su. Ko kirista ɗan uwansu Obasanjo a lokacin da yake mulki, da suke ta abin da suke yi, sai da ya taka musu birki. Ga abin da gwamnan jihar Kaduna ya yi, mutanen Gonin Gora, wanda kawai sai su fito bakin titi hanyar Abuja daga Kaduna su tare su ta kashe mutane ba gaira ba dalili. Obasanjo ya ja kunnen su a lokacin mulkinsa, kamar yadda ya ja kunnen mutanen Zaki Biam a lokacin mulkinsa. To haka El Rufa'i a matsayinsa na gwamna ya tsaya lokacin da ya hau mulki Fes Tenuwa, ya gaya wa mutanen Gonin Gora, wallahi in suka sake irin abin da suka ya rantse musu da Allah sai ya tashi garinsu. Tun daga yau ba a sake ba, tun daga wannan lokacin. Amma shugaban ƙasa, haka lokacin da aka kashe janar alƙali, janar ne fa na soja, amma ka labarin ya bi me ya bi ruwa ya wuce. To yanzu akwai wani lalatacce cikin ministocin ƙasar nan, lalatacce ta fuskar bai ma san Najeriya ba, bai san aikin gwamnati ba, ya ɗauki aƙidar addinanci mummuna mara kyau wanda mun tabbatar ba addininsa ne koyar da haka ba, gidadanci ne da ƙauyanci yake amfani da ita a ofisoshin gwamnati. In kana so kai wannan, sai kai gwamnatin kiristanci kaɗai, kuma kiristancin irin naka. In kana son kai wannan, sai kai gwamnati ta ƙabilarka, amma ba ka zo ka shiga gwamnatin Najeriya ba, gwamnatin haɗaka, gwamnatin tarayya, gwamnatin kowa da kowa. Shine ministan samari da wasanni, Sunday Dare, wanda idan aka bi tarihi asali ma'aikacin wata kafa ce daga cikin kafafen watsa labarai ta waje, ba sai na kama sunanta ba. Da ya je wajen, saboda mummunar aƙidarsa da mummunan takidinsa, asali Hausawa ake nema domin da Hausa ake sana'ar yaɗa labarai ne da yaren Hausa, amma saboda ƙiyayyar da yake wa ƙabilar Hausa, duk sai da ya kori Hausawan asalin wajen, ya rinka ɗauko ƙabilu masu jin Hausa yana kaiwa wajen.
To irin wannan abin da ya yi a can shi ya dawo yanzu yake yi a ministirin da aka sa shi. An ba shi damar ya ɗauki ma'aikata gaba ɗaya, yake ya ɗauki musulmi. Ya yi magana da darakta na wajen na NYSC, Brigadier Panda, akan sai ya biye masa, ya ƙi ya biye masa. A ƙarshe ya yi tuggun da ya yi tuggun, ya fitar da shi daga ofis ɗin, kuma gwamnatin tarayya ta ba shi goyon baya. To irin wannan abun ba yadda za a yi mu ji mu shiru, mu gani mu shiru, ba zai yi ba. A ƙasar mu ta haihuwa ana neman a maida mu bayi. Masu mulkin mu sun gaza su mana adalci. Ya kamata irin wannan abun idan ya faru, mai girma shugaban ƙasa, a bincika menene ka'ida, menene daidai, waye saba, ba wai babba za a kalla a danne na ƙasa ba. Wannan ba ka'ida bace, musamman a gwamnatin da ake mata kirari da gwamnatin mai gaskiya, a gwamnatin da talakawa suka kawo ta amma ta kasa share kukan talakawa, gwamnatin da talakawa suka zaɓe ta da kuɗinsu bayan guminsu, amma kuma gwamnatin da tafi kowace gasawa talaka aya a hannu. Wallahi muna gaya maka, mai girma shugaban ƙasa, tare da mutuntawa, dan ƙauna, dan gudun ranar da zaka zo ka ciji ɗan yatsa kuma bai da amfani. Kamar yadda nake faɗa nake nanatawa, gidadawan 'yan siyasa ba sa son a faɗi wannan magana. Lokacin da muke yabansa, muke masa kamfen, muke cewa a zaɓe shi, kuke sa kalmominmu a gidajen rediyo, a lokacin mu ba mu san kanmu ba. Nawa kuka ba mu muka yi wancan? Sai ku gaya mana. Haka in kun san a can kun ba mu kuɗi muka yi muku wannan, yanzu da muke ku daina ba mu. Ba yadda za a yi kuma gaya mu ce talakawa su zaɓe ku, ku ne na Allah, ku muke kyautatawa zato, ku ne masu gaskiya, kuma ku kauce hanya mu ja baki mu shiru. Wallahi ba za mu yi ba, wallahi ba za mu yi ba. Da haka muna gaya muku wannan dan ƙauna. Ba za ku gane ƙauna ba ce sai ranar da kuka fita daga ofis. A ranar ne duk abubuwan da kuka yi na kurakurai za su dawo muku, kuma wallahi ba ku da damar ku gyara, lokaci ya riga ya wuce. Da haka muna faɗar wannan tare da girmamawa, tare da mutuntawa, tare da addu'a da fatan alkhairi. Shugaban ƙasa, Allah shaida ne, ba gori muke maka ba, muna jin wani nauyi ne da haƙƙi da Allah ya ɗora mana kuma ya wajaba akan mu mu yi na mi maka addu'a a matsayinka na shugabanmu. Domin ina faɗa ina nanata, Malam Abubakar Gumi ya faɗa wannan magana, magana ce ta dattako. Yace wanda yake zagin shugabansa, haukarsa kamar wanda ya je tasha ne ya biya kuɗinsa zai yi tafiya, direba da kwandasta suka karɓe kuɗin, aka bashi kujera a mota ya shiga. Sai da aka kulle mota, mota ta tashi, direba ya fara tuƙi, ya ƙure malejin mota maleji 100, sai kake cewa Allah ka sa ya makance. Wannan shine haukarka. Idan ya makance kai sai ka kuɓuta? Yace to duk mai zagin shugaba haukarsa kamar irin ta wancan ce. To mu ba mahaukata ba ne. Muna addu'a kullum Allah madaukakin sarki ka ji kan shugabanninmu wanda suka mutu, wanda suke da rai marasa lafiyansu Allah ka kare su da lafiya, masu lafiyarsu Allah madaukakin sarki ka alkinta musu lafiya, Allah ka ƙara musu dabarun shugabanci, Allah ka ƙara musu jagoranci. Allah madaukakin sarki duk wanda suke kewaye da su waɗanda suke mutanen ƙwarai, Allah ka tabbatar musu da su kuma ka nuna musu su don su yi riko da su hannu bibbiyu. Allah duk wanda suke tare da su amma maƙiyansu ne, maciya amanar ƙasa ne, su ba su san su ba, Allah in suna da rabon shirya ka shirya musu da su, idan ba su da rabon shirya Allah ka nisanta su da su. Allah kar ka kai mu ranar da za mu ga shugaba yana ba daidai ba, cikin girmamawa da mutuntawa mu kasa gaya masa gaskiya. Allah in wani abu zai ba mu, Allah kar ka sa wannan abin ya zo hannunmu. Allah in wani kwarjini zai mana, Allah kar ka sa yi mana wannan kwarjinin. Wallahi duk wani shugaba da muke so ƙasar ta fi soyuwa a gare mu saboda shi. Duk wani ɗan takara da kasan muna so ko muna ƙauna, wallahi ƙasar ta fi soyuwa a gare mu sama da shi, saboda muna son sa ne don gyaruwar ƙasa, don kyautata masa zato. Amma wallahi matuƙar ƙasar za ta lalace da shi, to wallahi mun raba gari da shi. Saboda in Najeriya ta watse ba mu san inda za mu gan shi ba. Haɗuwar Najeriya shi ya haɗa mu da shi, shi yasa muka san shi. Da haka mune muku fatan alkhairi, mune muku addu'a ta alkhairi, muna fatan yadda kuka shiga mulkin nan lafiya Allah ya sa ku gama lafiya. Amma tare da haka mune muku hannunka mai sanda, kuma Allah madaukakin sarki ya ba da ikon gyarawa. Shi kuma wancan lalataccen minista da na faɗa nake nanatawa, idan yana da rabon shirya Allah ya shiryar da shi. Akwai ba bambancin addini ba ne, ba bambancin kabilanci ba ne. Yanzu Janar Yakubu Gowon, wallahi summa tallahi Allah shaida ne, ina son sa sama da wasu daga cikin generals musulmi a ƙasar nan, saboda mutum ne nagari. Bambancin addini wannan shari'a ce ta Allah. Amma Gawan yayi wa Najeriya abin da ya kamata a yaba masa. Lokacin mulkin sa bai bambanta addini ba, bai yi kabilanci ba, bai yi kaza ba. Hasali da Gawan Aka ceto Najeriya daga 'yan tawarin Biyafara. Dole ne duk ɗan Najeriya mai kishin Najeriya ba zai manta da wannan ba. Ga wani lokacin da ya hau mulki saurayi ne, ko auren fari bai da shi, yana mulki aka yi masa aure, amma ya yi kishi, ya taimaki ƙasar. Kuma waɗanda suke rayuwa a inda yake suna faɗa, duk wani abu na alfarma da aka ce shugaban ƙasa ya yi, in dai ka je wajen Gawan, wuyarta ka gan shi zai maka. Wannan ko kai waye dole ka yaba masa. To da haka mu irin waɗannan muke so a Najeriya a yau, ba duk wani wanda kwakwalwarsa ta riga ta jirkice ba, yake wa Najeriya kallon gidansa kaɗai, ko yake wa Najeriya kallon ƙabilarsa kaɗai, ko yake wa Najeriya kallon addininsa kaɗai. Duk zafin musuluncin ka dole ka zauna a Najeriya da wanda ba musulmi ba. Duk zafin kiristancin ka dole Najeriya ka zauna da wanda yake musulmi. Haka Allah ya ga dama, haka ya so ya gan mu. Haka sai mu gane, mu waye, ba mu da wani abu sama da ƙasar, ba mu da wani abu da ya kamata mu kishi sama da zaman lafiyar ƙasar. To Allah shaida ne, wannan shine a gaban mu. Kuma na san da yawa daga cikin mutane wannan abin ya dame su, da yawa daga cikin mutane kuma ba su ma san ana yi ba. To irin waɗannan abubuwan matuƙar muna sanin su, wallahi sai mun rinka haskawa da tocila kowa yana gani, dan a san irin waɗannan mutanen da su ne waɗanda suke wa gwamnati zagon ƙasa, gwamnatin ma bata sani ba. A madadin su samar wa gwamnati farin jini da ci gaba na kowane ɓangare, amma suna amfani da damar da suka samu cikin gwamnati kuma suna jawo gwamnati bakin jini, suna ja mata tofin alatsi ne, suna ƙoƙarin raba kan al'ummar ƙasa. Da haka Allah subhanahu wataala in yana da rabon shari'a ka shiryar da shi, in bai da rabon shari'a Allah ka ƙwace wannan damar da ka bashi. Kuma Allah duk ire-irensa mu ne musu irin wannan addu'a, in suna da rabon shari'a Allah ka ganar da su ka shiryar da su, in ba su da rabon shari'a ya Ubangiji duk damar da ka ba su ka ƙwace ta, saboda ba mu buƙatar irin waɗannan a Najeriya mu a yau. Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya. Allah ka riko da hannuwan shugabanninmu zuwa ga abin da kake so kuma ka yarda da shi.